Sanin kayan aikinka shi zai sa ka kware a wajen aikinka. Assalamu alaikum, barkanmu da dawowa bidiyon mu, wato rana ta biyu kenan a abin da ya shafi ajin mu na hoto na gabatarwa akan wanda ba su taɓa sanin ma meye hoto ba, kuma suke son su koya, kuma suke da burin koya. Dan haka a gurguje zan gaya muku, yau za mu bayani akan understanding your camera, wato ku fahimci mecece kyamarar ku. Da na yi bidiyon nan niyyar bidiyon su ringa tsayi, to amma sai na ga in suka yi tsayi da yawa za ku gaji. Dan haka zan takaice su insha Allah minti 3, minti 4, wanda bayanin da zan yi ya ishe ku. Ni na sani, abin da ya rage ku je ku yi naku karatun ne da fahimta, kuma ku nemi ƙarin ilimi, saboda ita harkar hoto dole sai kun je kun nemi ilimi, dole sai kun yi karatu akan ta kamar kowane aiki. Dan haka abu na farko da ku sani shine ita kyamara tana da muhimman buttons, wato abubuwan da ke jikinta wanda kowanne da aikinsa. Abu na farko wanda fi kowanne muhimmanci shine sanin inda zaka sa batir ɗinka da memory card. Dan idan baka da batiri mai caji, baka da memory card, wannan kyamara kaman fanko take, bata da amfani. Sai abu na biyu, inda ake saka lens da kuma abin da ya shafi kula da lens ɗin sanka, kuma inda ake ɗaukan hoto da inda ake canja camera mode, wanda shi ma yana da muhimmanci. Kamar da kuke gani dai, wannan a farko shine shutter button, wato da shi ake ɗaukan hoto. Nan kuma ƙasa a nan ake saka battery da memory card kamar da kuka gani. Sama ga wani mode da ga wasu buttons da kuke gani na display da na ISO, ga kuma wannan dan scrolling din. Shi wannan scroll din da shi ake ɗaukan hoto, ko kuma ce ake adjusting controls ɗin hoto, ba ɗaukan hoto ba, afwan, da shi ake adjusting controls ɗin hoto da duk abin da ya shafi controlling. Wannan babban da kuke gani shine power, wannan mode button, camera mode, wanda da shi ake zaba a wannan mode zaka yi hoto. Na gefensa shine power button, wanda da shi ake kunna camera kuma a canja har zuwa photo mode ko kuma video mode, wato video zaka ɗauka kuma hoto zaka ɗauka. Shi a camera mode akwai mode kashi kashi wanda sun hada da auto mode, wanda shine camera kawai in ka gama saita komai, ka sa batir, ka sa memory card, ka kunna ta, ita za ta zaɓi duk abin da za ta yi ma, ita za ta saita hasken da kanta. Akwai P, wanda shine program mode, wanda kyamara ita da kanta za ta saita komai, amma kuma kana da damar da aka ƙara haske na hoto ko kuma ka rage sa ya duhu idan maybe abin da setting da ta sa bai ma ba, kana son ka dan ƙara hasken hoton. Sai kuma za ka yi adjusting wani abu da ake ce ma ISO, wanda shine sensitivity din kyamara ɗinka da sensor, wanda idan ya yawa yana ɓata hoto, amma shi in most cases ana barin shi a ɗan yanayinsa. A gaban na zo ajin haske za ku ji bayanin yadda ISO yake aiki, cikakken bayaninsa kenan a bangaren bidiyonsa, saboda shi ma bidiyonsa mai zaman kansa zan mai insha Allah. So abu na gaba shine ga wajen menu button inda aka shiga ka zazzaɓi duk abin da zaka zaɓa nan gane da abin da ya shafi saita date and time da kuma saka copyright information na kyamaran ka. Wannan yana da matukar muhimmanci, saboda idan baka sa date ɗinka da time na daidai a kyamarar ka ba, hotunan ka zaka zo ka ɗauke su duk su rikice, kamar rasa wani rana ka ɗauke su da sauransu. So yana da matukar muhimmanci. A ciki duk za a zo a cikin wannan kyamara. In muka zo cikin saita kyamara dai, za ku ga yadda ake saita sai kyamara, wato picture style, haɗi da abin da ya shafi sauran settings in kyamara wanda suka hada da color mode da color space kenan. Banda color space, duk na videos akan sa dai a bayan ku duba shafukan mu na Instagram da Facebook, za ku ga wannan videos insha Allah. Sai kuma abin da ya shafi a ta cikin camera settings din, za ku ga da abin da ya shafi saita kyamara insha Allah, wanda suka hada da ragowar settings sun hada da focus mode, shooting mode da dai sauransu, wanda duk na yi video recently akan wayannan. In kuka duba a gabatarwa da ne akan ajin mu, littafin mu na hoto, duk suna nan videos din, ba sai kun sha wahala ba. In kuka bincika shafin mu a natsar za ku ga wannan videos din. Sai kuma bayan nan akwai nan wajen dan idan nan, idan za ku ga wasu masu kyamara suna yi suna dan leƙawa, to wannan leƙen da ake nan wajen ana ce mai optical viewfinder ne a DSLR cameras. A kuma mirrorless cameras ana ce mai electronic viewfinder, wato EVF kenan. A kuma wannan normal cameras OCF ko kuma ka ce VF, wato viewfinder. Sai kuma abin da ya shafi switching between kallo ko kuma wato ɗaukan bidiyo haɗi da kallon kyamara a screen, shine idan ka danna wannan button da kuke gani mai ɗan jan ɗigon nan, in a photo mode kake, in ka danna shi zai sa ka ga abin da kake ɗauka zai fito a screen. Idan kuma leƙe kake yi, da shi zaka leƙa ka ɗauka. In kuma ka shiga video, shi zaka danna ka fara recording video. So wannan a takaice shine abin da ya shafi fahimtar kyamarar ku, understanding your camera gaba ɗaya dai a takaice, da duk wani abin da ya shafi wato kyamarar ku dai gaba ɗaya, wato understanding your camera. Kamar da ku sanin kayan aiki sai taimaka. Ragowar bayanin, ku tabbata kun nemi kyamara, kun yi amfani da lesson plan ɗin da na nuna muku, ku bincike shi kuma ku koye shi insha Allah. Ku je ku yi naku karatun, shi zai sa ku kware da wannan information da kuma abin da nake koyar da ku insha Allah. Kar ku manta ku subscribing kuma ku kanna ƙararrawa don wasu su gani, saboda kuma idan sabon bidiyo ya fito ku ji labarin cewa wannan bidiyon ya fito insha Allah. Da fatan za mu ci gaba da dacewa, Allah kuma ya karɓi ba da na wata Ramadana. Nagode sosai, sai ma da bidiyo na gaba.